Bangare da ke cikin shirin namu na karin kumallo, inda a yau muke tare da Nuruddin M. Abdallah, wanda shine edita na jaridar nan ta 21st Century Chronicle, wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka fice a wannan safiya ta Alhamis. To Nuruddin, barka da karanta da mu.
Allah ya barka.
Da farko za mu fara ne da batun amincewar da gwamnatin tarayya ta yi ne wajen fara amfani da sabuwar fasaha nan ta 5G, sai kuma batun yadda shugaban kasa ya sallami Bashir Lado daga shugabancin hukumar nan da ke yaƙi da kuma fafutukar ganin ta yaƙi yadda ake fatocin al'umma zuwa ƙasashen waje, ta mai gurbinsa da Dr. Fatima Waziri Aziz, sai kuma yadda 'yan ta'adda suke mayar da wasu azuzuwa a yankin Zamfara tamkar masaukinsu da kuma gurin shaƙatawa. To bari fara da wannan matakin da gwamnatin tarayya ta amince da shi a yanzu wajen fara amfani da shi 5G din, wanda sabuwar fasaha ce wacce ke da an ta ce kuce, wasu na ganin kamar Najeriya bata kai zamani ko kuma irin ci gaban da ya kamata amfani da wannan sadarwa ba. Amma dai yanzu dai ministan kula da sha'anin harkar sadarwa ta kasa, shi Pantami, ya nuna cewa bayan an yi gwaji an gano cewa lokaci da ya kamata a fara amfani da wannan, kuma gwamnati tarayya ta amince. Wa naka tunanin, kana ganin wani irin ci gaba kake ganin cewa wannan fasaha ta 5G za ta iya kawowa?
To, ka san za mu iya cewa wannan lokaci namu lokaci ne na IT revolution. Shi ake na ce IT, abubuwan sadarwa ne ta zamani. Kusan komai ya ta'allaka, ci gaban ƙasa ya ta'allaka ne ga irin yanayin ninkaya da ta yi a wannan ɓangare na sadarwar zamani, IT kenan. Kasuwanci ne, gine-gine ne, kere-kere ne, kusan komi wannan abin ya shi wannan ci gaba ta zamani ɗin ya ta'allaka ne ga wannan. Yanzu ka ɗauki misali, da ba ana ATM ba? Ai da layi ake a banki da checkbook.
A jin za a cire kuɗi.
Za a cire kuɗi. Da idan ka tuna, idan misali bankin ka a Jabi yake, ba ka iya cire kuɗi a Gwarinpa ko Kuje, dole sai ka je inda account ɗinka yake.
Sannan za ka cire kuɗi.
To aka zo aka automating ɗin shi. Idan account ɗinka ka buɗe shi a Gwarinpa ne, kai kuma kana Kuje, idan ka je Kuje za ka iya ganin shi, cashier zai buɗe maka, za ka kana iya komai transaction. Sai aka zo ma ka ce abu ne ma mai sauƙi, kana ma iya cire kuɗi ba sai ka shiga cikin banki ba. Wannan kati na ATM ɗin da mashin nan da za ka yi. Abin ma ya ci gaba, aka zo ana internet banking. Duk mai kawo wannan harka ce ta sadarwa. An kawo abu ne an sauƙaƙa wa tafiye-tafiye da kuma irin abin da za a dole sai misali za ka je weekend sai ka ɗibi kuɗi ka sa abu. Yanzu duk an wannan ne, duk transaction ɗin da kake so kai ko abu kai siya, za ka ɗauki wayarka ne, wayarka na 20,000 da datar ka na ₦100 ɗin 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 ta zama wannan ɗaya kenan. Idan ka duba harkar gwamnati, ai an kawo IPPS nan, ga single treasury account nan da ake yi. Duk abin nan kaga an rage bara gurbi, an rage almundahana da sauransu. To amma ka san mu 'yan Najeriya ma, ka tuna, amma ma Najeriya ba, har da ɓangarorin, har da ƙasashen da suka ci gaba, da 5G din ne zo aka ce yana shanye jini, yana menene. To ni abin da ya ringa bani mamaki, sai in ga har da mutanen da suke da ilimi, sai ga mutum ya ɗauki ilimin shi ya ajiye a gefe, ya fito turtuk a matsayin shi na conspiracy theorist. Lokacin za a shiga shekara ta 2000, ka tuna Y2K, aka ce jiragen sama za su daina tafiya, menene menene, duniya za ta tsaya cik da sauransu. Haka aka yi ta wannan yamaɗi din, duk kwamfutocin da suke wani za su daina aiki. Kun san lokacin kawai software update ne ba. To wannan abin da za a yi yanzu, misali idan ka duba kusan kowane harkar ɓangaren kasuwanci, ɓangaren zamantakewar mu ya koma harka ne na IT. To sai aka kawo mana 5G, me kake tsammani? Idan yanzu misali abubuwan da ake process ɗin na da be faster, kuma IT penetration ɗin, particularly a sauran jihohi da ƙananan hukumomi da waye, zai sauri ba kamar yadda yake a yanzu ba.
Wato ingancin shi kan ƙarfin
Hakika idan ka fita ka gani, idan ka fita Turai ko ƙasashen da suka ci ga duk inda kake ka ga wannan ɗinsu. In wayan ka ta ƙi updating anan, kana fita amma update ne za ka yi cikin 'yan seconds kaɗan an gama.
Duk abin da za ka yi sauransu. To ba ƙaramin taimakawa zai yi wannan ba. Sannan kuma ana sama ma matasa in particular aikin yi. Sannan kuma wannan abin zai sa mutanen mu su ringa tunani sosai, kirkire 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 kirkire. Yanzu ka duba gidajen abinci, kana nan za ka yi order, ba sai ka tashi ka je ka yi layi ka yi menene ba da sauransu. Kana nan za a kawo maka har wannan misali.
Inda kake.
So idan ka duba, shi yasa kuma haka aiko da shugaban kasa ya zo 2019 ɗin da aka naɗa shi Dr. Isa Pantami a matsayin minista, sai aka canza ma ita ma'aikatar tashi ma suna daga da just communication, yanzu ya koma digital economy. Ita hatta tattalin arzikin ne ake yanzu an juyar da ita ta zama daidai da wannan yanayi na ci gaban zamani da ake amfani da ake amfani da shi.
Ke za ta dinga bunƙasa harkokin samun kuɗaɗen shiga.
To kuma kaga abin da shi shugaban kasa misali yau majalisar zartarwa ta shi ne, kaga duk wannan ya maɗiɗin cewa wai yana shan jini, mene mene mene.
Duk illolinsa da aka dinga bayyanawa a baya.
Duk illolinsa. Ba za a ce ba illa ba, komai yana da illan shi. Ba abin da yake 100%. Ko tuwo in ka ci da yawa misali yana da illan shi, ko ruwa ne in ka sha kana iya amai. So haka abin yake, amma alfanun shi wannan abin ga tattalin arzikinmu ya fi rashin alfanun shi yawa.
Yawa. Wato wannan za a iya cewa dai kamar wani ci gaba ne Najeriya ta cikin ƙasashen da su ma suka ci gaba su fara amfani da shi kenan.
Wannan Hakika ci gaba ne hakika.
To ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi matakin da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ɗauka ne na sallamar Bashir Lado daga shugabancin hukumar nan da ke yaƙi da fataucin bil'adama, inda tuni ya maye gurbin sa da Dr. Fatima Waziri Aziz. Wannan kuma ya zo ne bayan da shi shugaban kasan kusan a makon da ya gabata ya sallami wasu ministoci guda biyu, yanzu kuma sai ga shi ma wannan babban darakta an sallame shi. To wannan za a iya cewa kamar irin ci gaba ne ake samu ko da irin sauye-sauye ne da shi shugaban kasan dama da yake cewa zai ba da mamaki a wannan tsakanin, ko ya kallaci abin?
Eh to, musallamar Sanata Bashir Lado daga hukumar NAPTIP, ni ina ganin kaman idan ka ce yana da alaka da irin garan bawul ɗin da shugaba Buhari yake a gwamnatinsa, baka yi kuskure ba. Idan kuma ka ce ba hakan ba ne ba, shi ma baka yi kuskure ba, saboda idan ka tuna ai bai fi wata 4 ba a NAPTIP ɗin, hukumar yaƙi da fataucin mutane.
Bayan da aka yi masa sauyi da ka
Misali da ai ka san yana boda, da yana Refugee Commission ne, hukumar lura da 'yan gudun hijira da sauransu. Lokacin Yana babban kwamishina.
yana babban kwamishina.
Da aka zo kawai ni abin da nake gani, ita ministar lura da Ma'aikatar agaji da gaggawa sauransu.
ma'aikatar kula da agaji.
Kusan ai idan ka duba tun da aka nata, waye ba ta cire ba? Ta cire Mai Haja
daga hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa.
Daga NEMA. Ta cire, akwai wani architect, akwai wani pilot da ta cire daga Border Commission, wannan matar ta cire shi. Ta kuma cire kusan dai ta yi ma wajen garan bawul sosai. To kuma ba za ka ce dan me ba, ita ce ministan wannan wuri, sannan kuma ita tana da mandate ɗin da shugaban ƙasa ya bata, kuma ita za ta iya zaɓen mutanen da za su aiwatar da mandate ɗin da shugaban ƙasa ya bata. Tana da specific mandate. To kuma idan ta zo za ta duba ne cin wasu su shugabannin hukumomin da ke ƙarƙashinta za su iya, suna da competence ɗin aiwatar da wannan mandate ɗin da aka bata, suna da shi ko ba su da shi, a shirye suke su aiwatar ko ba a shirye suke su aiwatar ba. To duk waɗannan abubuwan sai ka Sai ka dudduba.
Dudduba.
Dai tun da aka mai da shi ya yi karko, saboda abin da abubuwan da ake ta faɗi, idan ka duba akwai kamar garan bawul da ake yi da Kuma irin ita ministan, honorable minister, yadda take son abu ba haka ake yi ba da sauransu.
irin garan bawul da ake ma'aikatar kenan. Wato kana nufin dai kusan tana yawan samun rashin jituwa kenan da sauran waɗanda suke aiki ƙarƙashin ta, ko ya kake kallon abun?
Eh, in ka ci haka ma shi ma baka yi kuskure ba, saboda idan ka duba kusan dukkan shugaban nan ba wanda ta tarar da yake wurin har yanzu, kuma ba wai tenure su ne suka kare ba. Kamar yadda na ce shine shugaban kasa ba ta aiki, Idan ta zo kuma, yadda za ta tafiyar da aikin nan, ita za ta kawo methodology ɗinta, sannan kuma ita za ta zaɓi waye zai aiwatar da wannan kudiri da shugaban ƙasa ya bata. Waɗanda suke kan waɗannan kujeru a shirye suke su aiwatar da wannan kudirin ko kuma ba a shirye suke ba? A'a, suna da ma sanin makama aiwatar da wannan ɗin. Yanzu kaga ita wannan matar da aka kawo, kusan abin da take yi kenan.
Ita da ta
Eh, lauya ce, eh. Lauya ce, kuma ko da ta fito daga Nigerian Legal Aid wane ne director ce Na wannan ba da agaji na gaggawa, ga ba da agaji na harkar bangaren shari'a ga irin waɗannan mutanen da ake vulnerable mutanen.
Council.
To kaga ita appointment ɗinta ba za ka, you can't fault it based on her competence.
Bisa cancanta.
Ya ka an sa ta ne a gurbin da Ya dace.
Za ta iya.
Kuma wani abu, mace ce, kuma yawanci waɗanda ake safarar nan da su, in ka duba yawancin su, akasarin su mata ne. Su suka fi fadawa wannan tarkon, ana fita da su Italiya, ana kai su Libya, ana bautar da su ƙasashen Larabawa da sauransu, da ma cikin gida. Idan ka ga ana sai an yi ta, sai ka ga case din house girl misali, mai aikin gida mace 10 kafin ka ga mai aikin gida namiji ɗaya.
Wato kana ganin dai aikin ma zai fi kyau ga mata kenan koko?
Iya, hakika da Eh, zali.
Okay. To ina ganin bari mu je ga labari na gaba, wanda ya shi muka samu rahoton cewa a yanzu haka dai yan ta'adda da dama suna mayar da azuzuwa a yankin Zamfara tamkar nan ne masaukin su a ƙananan hukumi da dama, inda ɗalibai da yawa suka kaurace makarantun, malamai ma suka gudu saboda kalubalen tsaro. Wurin ya zama tamkar gidaje ne na 'yan ta'adda. To ya kallaci wannan hali da cewa irin ana ganin kamar su jami'an tsaro suna ƙoƙarin domin su ga cewa sun kawo ƙarshen ta'addancin nan, amma kuma wannan rahoton ya nuna cewa har yanzu suna nan ma azuzuwa da kuma wasu garuruwa da mutane suka kaurace.
To, kasan kusan kwanaki 4 ko 5 da suka wuce aka datse duk hanyar sadarwa a jihar Zamfara.
a jihar
Ɗaya kenan. Sannan kuma wannan mataki da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka, wanda hukumar NCC ta ƙaddamar, ya biyo bayan wasu matakai ne da ita gwamnatin Zamfara, Kaduna, Sokoto, Niger suka ɗauka. Rufe manyan kasuwannin mako-mako ɗin nan, rufe gidajen mai a wasu ɓangarorin jiha, sai da mai, hana sai da mai a jarka da sauransu. To wannan dama is expected, particularly abinda sojoji suke, tunda yanzu kaga apparently yanzu shi shugaba Buhari ya fara magana da harshen da su waɗannan 'yan ta'addan suka fahimta. Maybe ya fara musu Fulatanci kenan. So kawai ni abin da na so shine ya kamata shi wannan operation ɗin da ake ya zama na bai ɗaya ne, ya zama ana yin shi a ɓangarorin da suke da matsala a Kaduna, Birnin Gwari, Giwa misali. Ana kuma yin shi misali a Katsina, Safana, Kankara, Dutsen Ma da sauransu. Kuma ana yin shi a ɓangaren Sokoto da ke da wannan matsalar, Sabon Birni, Raɓa da sauransu. Sannan kuma ana yin shi a can Kebbi ma da kuma ɓangaren Shiroro, Rafi, Mashegu da sauransu, ita ta gina da sauransu.
Su Tegina.
Saboda yanzu kaga abin da yake faruwa shine yanzu ana ta musu ruwan mai ta sama, a daji suke. To yanzu kaga sun fara shiga ciki, kamar yadda labarin nan ya aka bayyana a wani labarin, sun fara zuwa suna shiga cikin ƙauyukan da mutane suka gudu. To kuma matsalar da za a samu shine in ba wai masu jami'an tsaro sun shiga ba, coordinate ɗinsu da ke sama, tun da jiragen sama ake kai musu hare-haren, zai nuna maka cikin gari ne ko zai nuna maka makaranta ne. Ai wani strategy ne nasu, tunanin su cewa ta sama dai ba za su jefa bom a makaranta ba, ba za su jefa bom a gidajen jama'a ba. So wani Yawwa, to kaga dole ne sojojin ƙasa, tunda ana shelanta sama, su kuma aje ana mopping da sauransu.
Cikin dajin nan.
Kuma kamar muna magana da wani ɗazu yake cewa, wani babban jami'an tsaro, sai nake cewa ni abin da na ga kamata kenan, saboda kaga yanzu jiya nake karanta labarin cewa sun waɗannan ta'addan nan da aka koro daga Zamfara sun bi wasu ƙauyuka sun kashe mutane kusan 10 ne ko nawa ne da sauransu. To kaga suna fita daga dazuzzukan Zamfara ne suna kwararowa dazuzzukan jihar Niger, dazuzzukan jihar Kaduna, dazuzzukan jihar Katsina da
Wato can da suka ganin dai an riga an matsa musu, sai su karkata su koma wani yankin. Shi sa ke gani ya kamata a ce an yi abin na bai
An yi bai ɗaya. To kuma idan ka duba sai ga sojoji su kuma kila yawan su da kuma kayan aiki ba zai yi ba.
Ba za su iya
Amma wannan abin is good, amma za ka ga dole ne yanzu Sai kusan an nanata da na tsaron sai sun nanata abin da suke a Zamfara ɗin nan, a duk jihohin da ke da matsalar nan. Sai sun zo Naija sun yi haka, sai sun zo Sokoto sun yi haka, sai sun zo jihar Kaduna sun yi haka, sai sun zo jihar Katsina sun yi haka, sai sun zo wani ɓangaren jihar Kebbi ma. Kaga sun yi haka. To we are hoping cewa in aka yi sustaining din wannan abin, kila za a kai su wani makura, ko su fito su yi saranda misali.
Ko kuma kare lagon
Ko a karya lagon gaba ɗaya, kuma su tsallaka ma su bar Su bar ƙasar gaba ɗaya.
Sun bar ƙasar ma gaba ɗaya.
To amma dama wannan dama ai makarantu, particularly a waɗannan jihohin, jihar Kaduna yanzu wata nawa kenan yaran mana gida misali.
Za ku kuma zai duba kuwa.
Duk an wannan ne saboda Ba da ba zancen karatu a Zamfara wannan a sai a hankali kawai.
To Allah ya sauke.
Amin, amin.
Allah ya kama na fita.
Amin, amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan safiya. A madadin shi bakon namu, wato Nuruddin M Abdallah, wanda ga muku ne edita na jaridar nan ta 21st Century Chronicle, wanda kuma ya kasance tare da mu a wannan safiya ta Alhamis. To Nuruddin, muna godiya.
Alamin, mun gode.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda a can ma zan haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su yi mana ƙarin haske da kuma ilmantarwa akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'ummar da ma kuma ƙasa baki ɗaya. Da haka ne kasance tare da Abubakar Kabir Matazu a Idon Mikiya kashi na biyu.